شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan rana ta Talata, 25 ga wata na tara, wato watan Ramadan, a shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, har yanzu muna cikin Suratul Najm, wanda jiya an fara bayani game da abin da ya shafi irin mu'jiza da Allah ya nuna ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka yi Isra'i da shi, aka yi Mi'raji. Mana Isra'i shine tafiya ta tafiyar dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Masjidil Haram zuwa Baitul Maqdis, wadda tafiya ce ta tsawon wata 2 a wancan lokaci. An yi ta cikin dare ɗaya, bal ba ita kawai aka yi ba. Daga Baitul Maqdis ya an yi Mi'raji da shi zuwa sama, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har sama ta bakwai, har sama ta bakwai. Sannan ya wuce sama ta bakwai, ya je inda Sidratul Muntaha, ya je inda Sidratul Muntaha wata ke magariya ta tukewa, ya karɓo wahayi na sallah mubasharatan daga Ubangiji madaukin sarki, wanda sannan ya dawo wannan duniyar, ya dawo Makka, ya yi sallah asuba a Makka a cikin dare ɗaya, alaihi salatu wassalam. A malam yana mana bayani akan wannan mu'jizar, cewa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo, Qurayshawa dama sun saba ƙaryata, kai tsaye suka ƙaryata cewa wannan abun ba zai yi ba. Ta yaya shi tafiyar ko daga Makka zuwa Baitul Maqdis kilomita 1400 da kusan 86 da digagga, yaushe za a ci mutum yayi ta a cikin, yaushe za a ci mutum yayi ta a lokaci ɗaya, balle har ya je sama har ta bakwai, har wuce nan, sannan ya dawo lokaci ɗaya? Malamin shara ya ce wannan dama su kafirai ne, sun saba karyatawa. Ya ce amma abin bakin ciki, akwai daga cikin wasu musulmi masu jinginta kansu ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna ƙaryata duk wani abun da hankalinsu bai ɗauka. Da hankalinsu bai ɗauki abu ba, shi su ɗauki cewa wannan babu shi. Wannan kuma hauka ne da kuma halaka. Ba lalle ba ne abin da hankalinka bai ɗauka ka wannan ka ci baka yadda shi ba. Daga cikin mizan imani da kuma mizan muminai shine yin imani da abin da ke gaibi ne, abin da yake ba ka ganin shi da idan ka mujarrad, ka yadda akwai shi, yana nan, saboda alamomin da suka tabbatar da haka, saboda alamomin da suka tabbatar da haka. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. وفي هذا إشارة إلى أن آيات الله عز وجل منها الكبيرة ومنها ما دون ذلك، ولا نقول منها الصغير، لأن الكبرى اسم تفضيل. وغلط من قال من المفسرين المتأخرين إن الكبرى اسم فاعل، بل هي اسم تفضيل، لأن آيات الله عز وجل إما كبيرة وإما كبرى عظمى. فالمعراج الذي حصل لا شك أنه من الآيات الكبرى العظيمة.
Mala yake cewa inda Allah yake cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, Ya ce wannan ya nuna lalle cewa wallahi lalle tabbas Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga wasu irin manya-manyan ayoyin Allah, ya ga wasu irin manya-manyan ayoyin Allah. Malam baya ya magana cewa baya nufin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gani shi ya fi girma. Ya ce akwai yiwuwa akwai wani abin da ya fi girma wanda mu ba mu san shi ba, akwai wani abin da ya fi girma wanda ba mu san shi ba. Malam duk yana magana ne akan lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya kai wannan Sidratul Muntaha, gaban shi ya ga ta canza kala, Allah ya rufe ta da wani irin abu mai ƙayatarwa, mai ado, mai ɗaukar hankali. Sannan aka yi mai wahayin sallah, aka yi mai wahayin sallah, cewa irin abin da ya gani ba don da Allah ya sanya mai ƙarfin idon daura ganin abun ba, da ba wani idon da zai iya ganin wannan abun ya tabbata, ba wani idon zai iya ganin wannan abun daga cikin ɗan adam ya tabbata. Amma Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa da kuma ainihin iya daure ma irin wannan ganin da kuma ainihin abin da ya gani zama cewa bai canza mai yanayi ba ko ya rikitar da shi ko na ba. Allah ya ba shi natsuwa da ƙarfin gwiwa na ɗaukar abin da ya gani har ya sauko ya dawo zuwa ƙasa, zuwa duniya, sannan kuma aka dawo da shi zuwa Makka. Duka wannan ya faru a cikin lokaci da ya yi. Malai ya ce wannan tabbas yana daga cikin ayoyin Allah wanda suke masu girma, ayoyin Allah masu girma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansu. Wanda yake cewa a wannan sabanin abin da wasu ke ɗauka cewa da aka ce kubura, wasu ce ismu ainihin ismu fa'il ne. Yace amma a gaskiya magana shine ismu tafdhil ne. Kubra ɗin nan ba cewa aka bar shi ba, a'a, abin da ake nufi cewa ismi ne na me, na nuna manya manya ne, ba ta fi kuma wace ba, ba wai ƙarshe bace gaba dai. A Allah ya nuna mai wasu ayoyi daga cikin ayoyin shi masu girma, amma ba yana nufin cewa ƙarshen girma ayoyin Allah kenan ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Na'am. Nan kamin mu shiga cikin fassara, kuna tunawa baya da Allah ya yi bayanin ayoyin shi masu girma, wanda daga ciki ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu wanda aka doke shi daga hijirar Ismail, daga jikin Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, suka hau Buraq tare da Jibril alaihi salam, suka je bai wuce kai tsaye zuwa sama ba sai da ya sallah sauran annabawa a Baitul Maqdis. Sannan suka taka zuwa sama ta farko. Tsakanin wannan sama zuwa sama ta daga ƙasa zuwa sama, kawai da malamai suke cewa shekara ta shekara 500 ne. Tsakanin waccan zuwa ta biyu 500. Amma haka cikin ikon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dare ɗaya, bayan bai ma je cikin sauri a ce tsaya, sai da ya tsaya ya sallah da annabawa, kun ga akwai natsuwa. Sannan ya tashi zuwa sama tare da Jibril alaihi salam har zuwa sama ta bakwai. Aka wuce sama bakwai zuwa saman saman bakwai, inda Sidratul Muntaha, inda Sidratul Muntaha, wajen Sidratul Muntaha. Sannan ya karbo sallah. Sannan abin da ya taraddudi na ya koma ya dawo tsakanin Musa da zuwa wajen Allah subhanahu wataala. Musa na cewa ka ƙara neman sauƙi, Allah ya rage maka sallolin nan.
Mutanenka ba za su iya ba, na sha fama da Bani Isra'il. Yana koma har suka koma biyat. Allah ya ce ya mai da su biyat ga aiki, amma 50 ga lada, 50 ga lada. Annabi alaihi salatu wasalam ya dawo wannan duniyar, ya zo Maka ya sallah asuba duk cikin dare ɗaya. Kun ga wannan ba ƙaramin aya ce daga cikin ayoyin Allah ba, ba ƙaramin aya ce daga cikin ayoyin Allah ba, wanda kuma wannan ya faru ba da mahalki ba, da jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hankalin shi tare, yana falki aka yi abun kai tsaye je yi, ba mahalki yayi ba. To shine Allah ya ce wannan shi daga cikin ayoyin Allah ne. Ya ce afara'aytum Lata wal Uzza, ku bani labarin waɗannan gumakan da kuke bauta na banza, suna iya irin wannan ne? Na'am.
نعم. ولما بين الله سبحانه وتعالى ما رآه النبي صلى الله عليه وسلم من آيات ربه العظيمة في الآفاق، قال: أفرأيتم اللات والعزى. وهذا الاستفهام للتحقير وانحطاط رتبة هذه الأصنام التي ذكرها الله عز وجل.
Cewa bayan Allah ya bayyana abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a wajen wannan Isra'il da Mi'raji, musamman Mi'raji zuwa sama, wanda ko wajen Isra'il daga Makka zuwa Baitul Maqdis abun mamaki ne ba ƙarami ba, tafiyar shekara, tafiyar wata 2, kun yi ta cikin lahza wahida, kusan kawai saƙon ɗaya. Sannan bayan shi zuwa sama, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta bakwai, fiye da ta bakwai, wuce ta bakwai ma zuwa Sidratul Muntaha, da a lokaci ɗaya. Ya ce bayan Allah ya bayana abin da manzon shi, annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gani daga ayoyi masu girma a cikin sasannin duniyar da ya tafi wuri bayan wuri, Allah ya ce afara'aytum Lata wal Uzza, ya ce ku bani labari. Ya ce wa'annan, ya ce wannan istifhamin mana cewa ku bani labarin wa'annan gumakan da Allah ya faɗa, Lata wal Uzza, ya yi magana wa manata thalithal ukhra. Ya ce an faɗi wannan ne istifhamin su da littahaqir, don walakanta da su, cewa wannan abubuwan banzat, ku bani labari, suna iya irin wannan ne ko yaya? Na'am.
وانحطاط رتبة هذه الأصنام.
Istahqir wa inhidat rutuba kusan abu ɗaya ne. Tahqir walakanta abu, inhidat rutuba mutum ya rugurugu ya koma kawai ba komai ba. Na'am.
نعم، يعني أخبروني بعد أن سمعتم من آيات الله الكبرى ما سمعتم، أخبروني.
Kawai mutum ne Allah ya sawake abinda hidatar rutuba, kawai mutum ne Allah ya kiyaye ya zo ya zama a gari Allah ya ba shi hali, ya zama bako ne ya zo a gari, Allah ya ba shi hali, da ba kowa ba ne, sai ya zama wani mutum kirki ya riƙe shi, mana ya zan kawai yaron shi, sai ya zama Allah ya ba shi hali, ya zama babban mutum, ya zama yana da kuɗi da sauransu, amma sai ya zama yana walakanta mutane, yana walakanta mutane. Sai kawai sai a samu cewa na farko dai sai a samu kare arziki, na biyu sai a samu labarin wacce can da ya gudo barawo ma ne, don haka guduwa ya zo inda ba san shi ba. Na biyu bayan haka ma bai ma da uba da aka bincika. Kun ga abubuwa sun lalace gaba ɗaya, ya dameji. Shi ya kira ihda rutuba, kai duk gurguda abu. Na'am.
نعم، أخبروني عن شأن هذه الأصنام.
Cewa Allah ce ku bani labarin, ku bani labarin ainihin wayannan gumakan, wani matsayi suke da shi? Ba su da matsayin komai, aikin banza ne. Duwatsu ne kuka sassaka da kuma itace, wayanda ainihin ko da hannun ku sassaka su, ba amfanin da suke maku ba, abun da suke yi. Da za ka shekara miliyan 1 kana roƙon gunki, bai san ma kana yi ba, bai san ma kana yi ba. Na'am.
وما مرتبتها وما عزتها.
Cewa wani matsayi suke da su, kuma wani irin izza gare su? Ba su da komi, ba su da komi, wahalar banza ce, aikin banza ne. To amma mutum ya ce idan kana roƙon gunki ko wani Allah, baya abin da zai maka, tabbas 100% bai ji ma bai balle ma, ko ya ji ma bai iya, ko ya ji bai iya maka komi. Gunki da wanda aka saka da itace ko da dutse ko da mami ne, aikin banza ne. Za shi shekara miliyan 1 kana roƙon shi, bai san ma kana yi ba. Ko da a kaddara ya ji, bai abin da zai maka. To amma ya kai kuma kana samu? Ya aka masu bauta suna samu? Allah ne ke bada abun, Allah ne ke bada abun. Domin me? Domin ainihin in ya kaddara halaka ga waɗanda suke wannan aikin. Kaga cewa suna samu ba za su bari ba, in suna samu ba za su bari ba. Na'am.
نعم. فقال: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. هذه الثلاثة أصنام مشهورة عند العرب.
Cewa wayannan Lata wal Uzza wal Manata, ya ce wayannan gumaka uku da aka ambata a cikin wannan sura gumaka ne wanda suke ainihin shahararru, ba su ɗaya ba ne. Kusan cewa a Ka'aba ma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga Makka, Allah ya maida ita ga hannun musulmi. A cikin Ka'aba akwai gunki wajen 360, 360. Don haka ba su ɗaya ba ne, amma waɗannan su ne mafi shahara, su ne waɗanda suka fi shahara. Na'am.
يعبدونها من دون الله.
Wanda Larabawa lokacin suke bautawa ba Allah ba. Na'am.
ويخضعون لها كما يخضعون لله.
Suna kaskantar da kansu ga waɗannan gumakan kamar yadda suke kaskantar da kansu ga Allah. Allah ya tsare mu.
ويتقربون، آمين.
Bal ma abun mamaki za ku ga cewa masu bautar wani Allah, wani lokaci da za su zo su kaskantar da kansu ga wani Allah, ba su kaskantar da kansu ga Allah.
ويتقربون إليها.
Yanzu misali, daga cikin wanda suke karan kansu musulmi kuma suna tabka shirka daban-daban, musamman bautar wanda suke cikin kaburruka, sawan waliyai ne ko annabawa ko waninsu. Don wasu za su mutanen kirki ne, amma ba su ce a yi kuma ba su an yi ba, don haka ba su laifi wajen Allah. Amma mutumin da ya san an mai ko ya wasiya a yi mai ko an mai ya yadda, shi ma da shi da abin bautar duk 'yan wuta ne, da shi da abin bautar 'yan wuta ne. Isa alaihi salam, kun san
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Na'am, Allah ya ce da ku da abin da ke bauta wanda ba Allah ba, duka makamashin jahannama ne, duka makamashin jahannama ne. Antum laha waridun. Cewa da ku da su duka ba cikin jahannama za ku shiga. To haka idan an bauta ma wani abu, idan mutum ya bauta ma wani abun bauta, ya zan da shi da abun bauta duk 'yan wuta ne, duk an maka sa wuta, bakin cikin ya yawa. Wanda aka shi zama sanadiyar cetonka ya zama kila sai ka matsa mai ma ya samu, shi ma ya samu wuri ya maki a ciki. Kaga an yi haihuwar guzuma kenan, Allah ya sauke.
Amin.
To abin da wannan yake nufi cewa ko da kaga kana samun abu in ka roƙi wani Allah, in ka roƙi wani Allah, to Allah ne ke baka abun, Allah ne ke baka abun. Iyaka wannan istijraji ne, ana ma ita lala ne kamin lokacin ka yayi. Wannan da yake roƙo bai da ikon yi maka shi wani abu, balle shi maka. In ma mataccen ne, baya da iko wani abu, da yana da iko da ya dawo duniya sake wani aiki, ya ƙara maka shi guzuri. Don haka kai da an raye ma, kai ya kamata ka taimaka mai da wani abu na mai addu'a na Allah ya ƙara mai rahama, amma shi tashi ta ƙare. Idan ko ya zama ka je ka bauta mai, sawa'an kabarin annabi ne ko wani wanda ba shi ba, yanci annabi an kulle, babu sama da shi sai dai ƙasa da shi. To ya aka ce ba ya halatta ka bauta ma wani ko wane ne shi wanda ba Allah ba. An ce manzo Allah sallallahu alaihi shine matakin farko, to wanda a bayan shi min babu aula wa ahra. Ya an ce an hana kai manzo Allah sallallahu wannan, to ba wanda ya cincinta mai kenan gaba ɗaya sai Allah. Ba wanda ya cincinta mai gaba ɗaya sai Allah. Shi yasa da mutum zai je wajen kabarin Annabi alaihi salatu wassalam ko Abubakar Siddiq ko Umar ya roƙe su ba shi abu, ya yi shirka da Allah. In ka ce annabi annabi ina roƙon ka bani kaza, ka yi shirka da Allah. Don tsawon shekara 23 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a wannan rayuwa ta duniya, 13 a Makka, 10 a Madina, sannan ya koma ga Allah, wanda ya yi yana kira zuwa ga addini, abin da yake yaƙi da shi kenan, kada a bauta wa kowa sai Allah. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbai, sai magana ta kama, sai wani sahabi ya ce masha Allah wa shahid, yana magana da Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce abin da Allah ya so kuma kaso, yana magana da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hushi sosai, dan da ma Annabi alaihi salatu wasallam yana da haƙuri, amma ya aka sa ma Allah za ka ga abin idan a zuciya, a fuskar shi kai tsaye, ba wasa, ba daga kafa game da sa'a ma Allah. Kana iya mashi abu ya daure alaihi salatu wassalam, amma in dai sa'a ma Allah ne baya yi wa ya shiru, baya yi wa ya shiru. Take Annabi alaihi salatu wassalam fuskar shi ta canza, yayi hushi, yace aj'altani lillahi nidda, aj'altani lillahi nidda, qul ma sha Allahu wahda. Cewa kana son ka sanya ni kishiya ga Allah ne? Ka ce abin da Allah ya so kawai, ka ce abin da Allah ya so kawai. Don haka wannan kalmar kawai ta masha Allah shi ita, manzo Allah sun sama ya ce yin haka nan hada shi tare yayi da Allah.
Ya hana, ya yi tsawa, kuma sahabin ya zo ya gyara duk wanda suke tare da shi da duk wanda suke tare da shi. To shi yasa abun bakin ciki za ka ga waɗanda suka ɗauki abin da a shirka, kawai ka ɗauki gunki ka aje gidanka kana bauta mai, shi a shirka a wajensu. Sai ga suna tabaka shirkar in ba Allah ya tsare ba. Mutum yana ganin yana musulmi, yana cikin wannan layin, sai mutuwa ta zo ya mutu ya gane cewa ba shi ba musulunci, ba ko kusa da shi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Da duk wanda ya sake ya mutu yana ganin cewa wani wanda ba Allah ba na iya bashi abin da Allah ɗake ba da shi, irin arziki, haihuwa, lafiya da abin da ya kama da shi, yana ganin wani na iya bani, ina zuwa wajen kabarin wani in ce wani ba ni 'ya'ya ko ba na arziki ko sadana ya ci jarabawa ko kaza, kana iya wannan, kana da itikadin wannan, to in ka je lahira baka ji musulmi ba. Wallahi wannan aikin Allah ne, aiki ne na Allah. Amma babu laifi ka je wajen mutumin kirki, ka je wajen mutumin kirki ka ce wani da Allah ina da buƙata wajen Allah, ina son a taimaka min da addu'a. Ba sai ka ga mai buƙatar ka ba, sannan ba sai ya yanka ma kuɗi cewa sai ka kawo kaza ba. Iyaka ya yi maka addu'a, ya ce ya roki Allah, Allah biya buƙatar ta alkhairi. Wannan ya halatta. Ko ka roki Allah da wani aikin da kai kyakkyawa, ka san kama iyayenka biyayya, ko kana masu biyayya, ko kana kula da sallah, ko kana neman ilimin addini don ka gane addini, ka yi aiki da shi, ka yi tawassuli da wannan aikin cewa ya Allah, sanadiyar aiki kaza da nake yi, Allah in na yi shi don ka, Allah ka biya min buƙata kaza, ka raba da kaza. Ya halatta, ya halatta. Malamai suka ce a ka roki Allah da addu'ar wani ya maka addu'a mutumin kirki, babu laifi. Amma kai ka yi ƙoƙari ka kamanta kirkin, ka roƙar kanka yafi, ka roƙar kanka yafi. Amma ka san duk da kai wani yafi ka, wani yafi ka zama na kirki, wani yafi ka. Don abin da zama na kirki shine bayan ka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka zama mai jin tsoron Allah. Abin da Allah ya hana ka bashi, wanda ya ce ka yi ka aikata gwargwaron hali, shine zaman ka na kirki. In ka yi wannan kuma kana yawaita nafiloli, duk lokacin da ka yi nafiloli kana ƙara samun kusanci ne ga Allah, kana ƙara samun kusanci ne ga Allah da matsayi wajen shi. Shi yasa za ka iya kaiwa lokacin da in ka roƙi Allah sai Allah ya biya maka buƙata. In kana cikin wata kwamacana da wani bala'i sai Allah ya tsira da kai. Allah ya bari ka ci kunya har tun duniya kafin mutuwa. To wannan shine ya kamata mu kasance, wanda abu ne mai wahala mun sani, amma sai da samun taimakon Allah, sai da samun taimakon Allah, wanda ko yaushe kada mutum ya ɗauki dubarar shi ita za ta fidda shi. Ka roki Allah kuma ka tsaya da gaske, Allah ya tabbatar da cewa da gaske kake, sai ya taimake ka. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To abun ban takaici, irin waɗannan mutane za ka ga in ya zo ya sallah a masallacin da kabarin shehi ne, ya hina tsuwa bisa ga a ce ya sallah a masallacin Ka'aba, saboda gane yake kawai shehi ne wani abu yana zuwa mai kaza. Sannan wasu abin da suke yadda suke jin tsoron, don wani zai iya rantse maka da Allah so 100 bai da gaskiya, amma in ka ce rantse da shehin shi yana da shehin, wallahi ko yana da gaskiya sai ya tsorata, sai da gane yake shehin yana mai komi ko yana tare da shi. To wannan bala'i da ya mutu musulmi ya ji da wannan aƙida a lahira, ba musulmi ya ji ba ya dame ji. Allah ya tsare mu. Na'am.
ويتقربون إليها كما يتقربون لله عز وجل.
Cewa wayannan gumakan da malai ya ce wayannan gumakan naka ambata guda uku, Allata wal Uzza wa Manata thalithata ukhra, cewa da Lata da Uzza da Manata, cewa wayannan gumaka ne wanda suke Laraba suke bauta, amma ba su ɗaya ba ne, sai dai sun fi shahara, sai dai sun fi shahara ne, cewa suna kaskantar da kansu ga resu wajen bautar su kamar yadda suke kaskantar da kansu ga Allah. Abin da ke son mu gane shine mushrikan Larabawa ba gumakan kawai suke bautawa, har Allah suna bautawa, suna bautawa Allah, suna bautawa gumaka. Me ya dalili akan wannan? Wajen Suratul An'am ƙarshe ƙarshen ta, wajaluna lillahi, wajen magana harf, in sun yi noma su cire su ce wannan na Allah ne, hadha lillahi wa hadha li shuraka'ina. Wanda suke magana cewa okay, in suka yi, wanda suke magana cewa idan suka yi kayan gona ya kai da kaka sai su cire wannan, su ce wannan hadha lillah, wannan na Allah ne, wannan kuma na gumaka ne. Suke cewa fa ma kana lillahi fala yasulu ila shuraka fa huwa yasulu ila shurakaihim. Wanda anna Allah ya gangaro ya faɗo wajen na gumaka su ce ai aban mu gumakan, Allah mawadaci ne. Wanda anna gumaka ya faɗo wajen na Allah wanda suka rarraba din raban su na wannan, sai su ce a bari a cire wannan a mai da shi, Allah mawadaci ne. Ma'ana wannan ishara ce cewa Ishara ce cewa ba gumaka kawai suke bautawa ba, suna bautawa Allah musamman musamman idan sun shiga cikin tsanani. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah.
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Idan sun shiga cikin ruwa, sun shiga cikin jiragen ruwa, za su yi tafiye-tafiye na kasuwanci ko wani abin da shahe su. In sun shiga suna cikin ruwa, ya zama cewa iska ya taso, ruwa na toza, za su ga halaka, da'u Allah mukhlisina lahu din, za su roƙi Allah suna masu tsarkake bauta gare shi, ba ruwansu da gumaka, sun manta da su. Fa idza an ja min albar, idan Allah ya tsira da su zuwa ga sun taka tsauri, sai su koma baya, su koma cikin inda suka hito na bautar gumaka. Mala ya ce nan malamai sun ishara cewa mushrikai na yanzu sun fi na da tsanin shirka. Mushrikai yanzu sun fi na da tsanin shirka. Yace saboda me? Yace saboda na da in sun shiga bala'i, sun ga wahala, za su komo ga Allah ne. Na yanzu ko sun ga bala'in, ga ainihin shehunan suke komawa. Da yanzu misali wani zai iya ganin motar za ta faɗuwa, maimakon ka ya ce ya kira Allah, sai ya kira shehin shi. Wannan shehi wadai abu ne wanda ake gani. Idan za ka faɗuwa kira wani wanda ba Allah ba, ka kira wani wanda ba Allah ba, kai ta kadin cewa zai iya zuwa ya ƙwace ka ko ya cece ka, ka yi shirka da Allah. Yanzu shirka da ake har cikin rububiyya, har cikin rububiyya, ma'ana abin da shafi sammai da kasai da abin da ya kama da wannan, akwai masu itikadin cewa waliyin suna da wani tasarrufi a cikin kawun, ma'ana da wani ɓangaren da ke gudanar da shi a tasu hauka. Kaga wannan ko mushrikan da masu da wannan itikadin cewa wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Allah ya ce wallahi in ka tambayi mushrikai wa ya halicci sammai da kasai, za su ce Allah ne ya halicce su. Amma na yanzu sai da dadewar basira da rabon halaka babba, har a cikin rububiyya maza suna shirka da Allah. Allah ya mana tsari.
آمين.
Alhasil cewa abunda Allah ya fi shine hada Allah da wani. Don ka bauta wa Allah, ka bauta ma wani, wannan bai kwatanka. Mushrikai a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, in yan mace su cewa waɗanda kuke bautar na aikin banza ne, me suke maku? Me suke cewa? Sai ce ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Yace ai mu ba su muke bautawa ba, su muke bautawa ba, muna bauta musu ne domin su zama sun kusantar da mu ga Allah, sun zama cewa tsana mu zuwa ga Allah. Ba haka suke faɗa ba? Ne yanzu ma yanka kai su ganga, za ce ai wannan wale ba su ake bauta ba, tsane ne, su ne ma ainihin hanya ce ya sauƙi zuwa ga fada Allah. Ba tsane, ba hanya zuwa ga fada Allah sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya biyo ta wadda ba wannan hanyar ba, wallahi ba inda zai je sai fada shedan, ba inda zai je sai fada shedan. Ba kuma mutum ba zai gane ba sai ya bar wannan duniyar. Ran kana fita za ka gane cewa ka riga ka tafka gwari ko mummuna. Allah ya sauke.
آمين.
Na'am.
ولكن في الحقيقة لا تقربهم إلى الله بل تبعدهم منه.
Malam ya ce za su ce inna ma na'buduha ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, ce ba suna bauta ma waɗannan gumakan ne dan su zama kusanci gare su, su kusanta su ga Allah subhanahu wataala. Malam ya ce wallahi magana banza ku kai, ba ta kusanta ku ga Allah, bal tub'iduhum, tana ma nisanta ku ga Allah ne, tana nisanta ku ga Allah ne. Na'am.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، الثالثة بالنسبة لاثنتين قبلها الأخرى، يعني المتأخرة، وكأنها والله أعلم دون اللات والعزى في المرتبة عند العرب.
Abin da yake son ya ce nan, ibara da Allah ya kawo na cewa wa manata thalathata al-ukhra, cewa ku bani labarin game da abin da shahi Lata wal Uzza da Manata, ya ce a thalitha, ta uku bayan biyu din da aka ambata kenan, bayan biyu din da aka ambata kenan, cewa al-ukhra al-mutaakhira, wadda aka ambata bayan an ambaci biyu.
اللات والعزى.
Mala ya ce wannan yana nuni, Allah shine masani, kamar ita Manata din bata kai matsayin Lata da Uzza ba a wajen Larabawa, ita ce kuma mai mataki ta uku daga cikin yadda suka ɗauke su a lokacin suna bautar gumaka. Na'am.
ثم قال تعالى منكرا عن هؤلاء المشركين: ألكم الذكر وله الأنثى.
To nan wata sabon magana ce. Sannan Ubangiji madaukin sarki ya ambata yana mai inkari ga mushrikai Dai kusan cewa Larabawa a lokacin jahiliya suna da mummunan ɗabi'ar ƙyamar 'ya'ya mata, suna son 'ya'ya maza kawai sababi. In aka haifan mutum mace sai ya zama abin kunya ma ne ya riƙa hitowa cikin jama'a, wanda wasu sai yaran sun fara girma su ɗauke su simi su je su kashe su a daji, su je su rufe su da ransu su baro su rufe su ainihin yi gina su rufe su da ransu su baro su su mutu a can su huta da su. Wai abin da suke cewa almaratu jalibatu lil'ar, ma'ana mace wai za ta zama cewa sanadiyar jawo abin kunya ne a wajensu. Wai abin da suke gani ba ta iya zuwa ta yaƙi, sannan in an kama ta zama baiwa abu ya zama matsala, sannan abu kaɗan za ta iya jawo ma gida abin kunya, abubuwa da irin wannan na shirme nasu shine suka kiyasi da shi. To kuma don rashin mutunci sai suka ɗauki cewa wai mala'iku ya'ya ne mata na Allah, su kuma su adda ya'ya maza, su kuma su adda ya'ya maza. Shine Allah ya ce alakum azzakar wa lahum al-unsa, shin ku yanzu kowa da ya'ya maza, shi Allah shi da ya'ya mata, wanda shi ya halicci kowa da komai. In ma har rabu za a yi na adalci a kan riyawa kuɗin, ai babba ya ɗauki babba, ƙarami ya ɗauki ƙarami, ko misali. Amma ku da baya, ku da abun halitta, ku adda wanda kuke so, wanda suke kowa ya san halitta mace da namiji ba ɗaya Allah ya yi su ba, akwai bambanci da Allah ya sa. Allah shi ke tsara abin da ya so kuma ya fifita wanda ya so ga abin da ya so a cikin halittar. An san yadda Allah ya tsara halittar namiji akwai bambanci da yanayin mace, ko wajen ƙarfi da wuriya da sauransu, da akwai bambanci bambanci. To kun ce kuma za ku ke so, sannan ku ce shi Allah shi adda mata. Abin da suka ce mala'iku ya'ya ne na mata na Allah. Shine Allah ya wani ce a shahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun, cewa kuna na aka gaban ku aka halice mala'ikun, kun gansu lokacin da aka halice su, kun gane mata ne ko maza ne.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Na'am. Allah ya ce waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Allah ce sun sanya mala'iku ne suke bayi ne na Allah, bayi ne na Allah wanda Allah ya halice su domin matsayin ma'aikata na musamman. Su ba maza ba ne ba mata ba ne, ba su ci ba su sha, an halice su daga haske, an halice su daga haske. To ku zo ku ce ya'ya mata ne na Allah. Allah ce ashhadu khalqahum, shin kuna na aka halice su, gaban ku aka halice su ne? Satuktabu shahadatuhum, Allah ce za a rubuta shaidar da suka yi, wa yus'alun, kuma a tambaye su ranar kiyama akan wannan. Ƙarya ce suka tabka wadda ba ta da makama, kuma za su yi magana akan ta a ranar kiyama. Na'am.
والجواب لا، لم يشهدوا خلقهم.
Yace abin da a shaida, abin da a amsa a wannan cewa a'a, ko kaɗan ba su ma san lokacin da aka yi mala'iku ba, ba su ma taɓa ganin su da ido ba. Lokacin za su gan su a ido ta tasu ta ƙare, ba magana dawowa duniya sai wani abu. Na'am.
ولكن مع ذلك ستكتب هذه الشهادة عليهم ويسألون. نسأل الله العافية.
Ce duk tare da wannan shaidar banza suka yi, amma za a rubuta, tunda ba ka yin abu a fili a duniya, in ka yi laifi rubuce yake, sai in ka tuba ka gyara. To za a rubuta wannan tabka ta asa da suka yi, sannan kuma a tambaye su akan ta ranar kiyama. Allah ya tsare mu.
آمين. وهم وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Su mushrikan da suka jingina ma Allah ‘ya'ya, suka ce mala'iku ‘ya'ya ne mata nashi, ta'ala Allah amma yaquluna uluwan kabira, cewa wa idza bushira ahadun bil untha, su din kansu ya kai ɗaya daga cikin su bishara cewa matar shi ta haifi mace, matar shi ta haifi mace. Na'am.
ظل وجهه مسودا.
Huskar za ta zama ta shiga cikin mummunan yanayi, kai tsaye za ka ga ya kwaɓe huska, ya fuskar shanu, tsawon yinin yana cikin bakin ciki.
وهو كظيم.
Yana wa huwa kazim, yana cikin bakin ciki kawat zuciyar shi ta hito ta faɗo kansa saboda bakin ciki da damuwa akan me an haihuwa mai mace.
يتوارى من القوم.
To nan akwai abin lura. Wannan ɗabi'a ce ta me? Ta mushrikai. Ɗabi'a ce ta mushrikai. Kada mutum ya sake, kada mutum ya sake ya zama cewa wai yana cikin layi wanda sai ganin cewa mata ba su da wani muhimmanci. Ya haihuwa mai mace sai ga ya samu damuwa kawai, abubuwa dai sai kawai dai a ta yi haka nan ba cikin yaso ba. Kai dai ka ba Allah zabi, kai dai ka ba Allah zabi. Mace nawa tafi maza? Ɗaruruwa kuma dubbai.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Allah ya ce aba'ukum, iyayenku maza da kuma 'ya'yanku, Iyayenku da yayanku ba ku san wanda ya fi kusa ga umfanar da ku ba. Ma'ana wannan duk da ke tana da alaƙa da gado ne akan yadda Allah ya tsara, to wannan tana ya shigowa anan ta wani ɓangare cewa kai ka ba Allah zabi, ka ba Allah zabi. Shi yasa ko da Allah ya jarabe ka da rashin ko jinkirin haihuwa ko rashin ta gaba ɗai, to kada ka rufe ido ka ce namiji ko mace, kada a rufe ido a ce Allah ba ni haihuwa kawai. Allah ya bani haihuwa idan ta fi zama alkhairi, kuma ya bani wanda zama alkhairi gare ni da al'ummar musulmi. Sannan in Allah ya baka namiji ko mace, kai ma Allah godiya, ka roki Allah ya sanya shi mai amfani gare ka da al'ummar musulmi, amfani gare ka da al'ummar musulmi. Saboda kyautar nan ta Allah ce, kyautar nan ta Allah ce. Allah shi ke bada namiji, shi ke bada mace. Abin da ake so su zama masu amfani. In ka musu tarbiyya, namiji ko mace ya tashi tarbiyya ta musulunci, to Allah zai sanya shi mai amfani ga kanshi da kai gare ka da kuma yan uwan shi da ƙasar shi da gare da sauran musulmin duniya gaba ɗaya. Kasancewar kana ganin mace ba komai bace, ko kana da 'ya'ya mata kana da maza, amma kai tsaye kana nuna wa matan bambanci akan maza, ka kula da mazan fiye da matan, zalunci ne, bai dace ba. A kiyaye kada mutum ya sake ya ebi wani yanki daga cikin ɗabi'un mushrikai na farko. Allah ya mana tsari.
Amin.
Da 'ya'ya maza da mata duka Allah ne yake halittar su, sannan kyauta Allah ce, sannan bal kowa ya sani wani lokaci kuma agalabul awqat, mafi yawan lokuta, 'ya'ya mata sun fi maza tausayi. 'Ya'ya mata sun fi maza tausayi. Wanda yake da 'ya'ya maza da mata ya san da wannan, musamman a ce sun girma sun kowa ya aure. Namiji mafi yawa in ba Allah ya sanya shi mai hankali ba, mai sanya gama duniya lafiya, mai babban rabo ba, sai ya ga ya mai da kula shi wajen 'ya'yan shi da matan shi. Amma 'ya mace za ka ga duk abin take da shi, duk abin take da shi, kulata wajen mahaifiyanta da 'yan uwanta. Tana da wannan. In kana son ka gane wannan, ka duba idan kana da ya mace, kana da wa namiji, matsayin wannan yayanka ce, wannan yayanka ne, kowa cikin su Allah ya hore mai da hali. Kai kanka ka san ka je ka samo ko ka kai kukanka a biya ma cikin sauri sai wajen yaya ka mace. Wannan sai ya tsaya ya ma kila in ma ya ma sai ya ma mita ko ya ja ma wannan ko ya ma wannan da sauransu, saboda shi abin da gaba ne 'ya'yan shi, 'ya'yan shi a gaba ne da sauransu. Amma ita ko 'ya'yanta ba su hana taimaka abu, don tana ganin ita kai yanke daga cikin jikinta, don mahaifa ɗaya kuka zauna, don haka ba ruwanta da wannan. Amma na ɗan uwanka namiji ka san ƙira ce, sai a hankali. To wannan ɗabi'a ce. Don haka ɗauki cewa mata ba ƙananan mutane ba ne, in bayan bambance bambance da Allah ya sa na halitta, wannan wani tsari ne na Allah, wannan wani tsari ne na Allah. Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Saboda tsananin bakin cikin abin da yake ciki, ya tawara min alqawm min su'i ma bushira bi, yana ɓoyewa cikin mutane gada a ganshi dan wai an mai mummunan bishara, da an mai mummunan bishara, dan an haifar mai mace. Na'am.
ومع ذلك يجعلون لرب العالمين الذي خلق الذكر والأنثى البنات.
Kuma don rashin mutunci da rabon hasara da wahala ta duniya da lahira, suna sanya ma Allah su ce shi da ya'ya mata, bayan su ba son su kansu. Wanda Allah shi halicci mazan da mata, shi halicci kowa, shine rabbul alamin subhanahu wataala. Mana abin da ke sai nuna nan, Allah shi halicci kowa da komi, ba ya da ɗa, bai haifa ba, ba ya haife shi ba, shi halicci kowa subhanahu wataala. Amma abin da ke sai nuna cewa ko da a hankalce, in ba rashin mutuncin ku da yayi yawa ba, ku abin da ba ku so ya za ku ce ku Allah da shi, ku da kima mai kyan ku ba Allah mana alal a takaici, ma'ana a hankalinku, akan hankalinku. To amma za ku ɗauki abin da ku kanku ba ku so ku ba wanda ya halicci sama da ƙasa, wanda da kowa da komi, ku ce shi adda mata ko adda maza. Kun ga rashin mutunci ya yawa. Na'am.
ويجعلون لأنفسهم البنين وهذه القسمة قسمة جور.
Shine yace su ce Allah shi da yaya mata, su ne mala'iku kawai suke za'amawa da riyawa, su ce amma su kuma su suke dabe su da yaya maza. Yace wannan rabon rabo ne na zalunci, rabo ne na banza, bai yi ba ko da a hankalce a ɗauka akan tsarin naku ma. Na'am.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Shine Allah ce wannan rabo ne qismatun dhiza, rabo ne na zalunci ja'ir. Na'am.
يعني تلك القسمة وهي أن يجعل لله البنات ولهم البنات قسمة ضيزى، أي جائرة مائلة عن الحق، لأننا لو قلنا بأنه جائز أن يكون لله ولد لكان الأولى أن يكون له البنون، لأن البنين أعلى من البنات بلا شك، وهو سبحانه وتعالى أعلى من المخلوقين، فيجب أن يكون الأعلى للأعلى والأدنى للأدنى.
Mala yake cewa rabar da suka yi na zalunci ne. Ya ce ko da mun ɗauka a ce ya halatta hakan, to Allah shi ya kamata zama yana da ‘ya'ya maza ba mata ba. Ya ce babba, don Allah shi ne maɗaukaki ga kanku akan kowa, don haka wanda a maɗauki ya ɗauki abin da a maɗaukaki, tunda an san cewa akwai bambance bambance da Allah ya halitta tsakanin maza, a halitta tsakanin maza da mata. To sai babba ya ɗauki babba, ƙarami ya ɗauki ƙarami. Mace mala yake cewa wannan a hankalce in ma ya halatta a faɗi wannan maganar, ya ce amma a hakika dama Allah shi mahalicin kowa da komi ne, shi ne abin bauta, ba ya da alaƙa da kowa ta zumunci. Abin da alaƙa ka da Ubangiji shine imanin ka da aikin kyakkyawa, imanin ka da aikin ka kyakkyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man batta bihi
من بطأ به عمله لم يسرع
man batta bihi amaluhu lam yasri bihi nasabuhu, cewa duk wanda aikin shi mai da shi baya, duk wanda aikin shi mai da shi baya, dangantaka ka ba ta kai ka gaba, dangantaka ka ba ta kai ka gaba. Ma'ana don a duniyar nan wahida kowa daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko kai jinin Annabi ne alaihi salatu wassalam, in baka yi aiki kyakkyawa bai amfanin ka. Ko kai jinin Annabi ne alaihi salatu wassalam. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Fatima, yana tare da ita, ya ce ya Fatima binti Muhammad, ya ke Fatima tsiyat Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce salini min mali ma shi'it, ki roƙi nemi abin da kike so na dukiya ta wanda nake da ita, duk abin da kike so ina da hali zan iya baki. La uguni anki min Allah shay'a, ban maki amfanin komai wajen Allah in baki bi Allah ba, ban maki amfanin komai wajen Allah in baki bi Allah ba. Kun ga ƙarshe kenan. Me yasa aka ce Fatima? Saboda ya ce ƙarshen ƴaƴan Annabi alaihi salatu wassalam rasuwa, sauran ba su ita ce kawai, don haka ake mata magana da wannan magana. Na'am. Wasu mahaukata ƴan Shi'a ce suka yi Annabi alaihi salatu wassalam bai da wasu ƴaƴa sai Fatima kawai, sai da gulu da wuce gona da iri. Wannan ƙarya ce, ba su ma san tarihi ba, ko a tarihance ba sani ba, hauka ne da kuma zalunci. Wanda kowa ya san addinin Shi'a ba addini ba ne na musulunci, addini ne na hauka da kuma ainihin hawan keken bera wanda baya gangariya ko ina sai jahannama. Allah ya tsare. Na'am.
نعم. ثم عاد الله إلى بيان حقيقة هذه الأصنام المعبودة فقال: إن هي إلا أسماء سميتموها.
Bayan haka sai Allah ya dawo yana mana bayanin wa'annan magumakan da suka samu sunaye suna mai da su abin bauta. Allah ya dawo yana mana bayanin haƙiƙar su, ya suke ne, me an matsayin su. Na'am.
Yace in huna nafiya bi ma'ana ma, wa hadha dabitun yantafi'u bihi talibul ilmi annahu idha atat illa muthbitatun ba'da in, fa inna huna takunu nafiya, mithlu in hadha illa bashar, in hadha illa mujtahidun wa ma ashbaha dhalika.
Abin da ke sai ce nan akwai kula musamman ɗaliban ilimi, cewa malam ya ce na farko ya ce Allah yana muna bayani su kansu kuma kan da ya magana su da Allah na da hikima, shi da iko da akan komi, amma sai ya zo ya kawo maka magana ta gwargwaron hankalin waɗanda yake magana da su. Kun ga ya ɗauki cewa tunda kuna bauta Malata da Uzza da sauransu, sun yi wani abu daga cikin irin abin da Allah ya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai shi a lokaci ɗaya ya je sama har ta bakwai ya karɓo sallah ya dawo cikin dare ɗaya sallah maka, suna yi wani abu irin wannan? Ba su iyawa. To aka dawo yanzu cewa bari ma a gaya musu, a gaya muku menene asalin su, menene asirin su, wani matsayi suke da shi, su wane ne ma aslan. Shine malam ya fara magana kan cewa Allah ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha. Kamin ya fara fasara ya ce abin da nan a kula, in aka samu in ta zo bayan illa wadda take tabbatacciya, to abin da take nufi kore magana ne, kawai ce ta zama nafiya, tana kore abu ne kai tsaye, cewa ba su ba komai ba ne sai sunaye ne kuka dora musu kuka ce su ne abin bautar ku. Kawai misali yaya, don ka ɗauki ruwa ka samu ruwa sunan batur, yana zama batur? Don ka ɗauki gida ɗakin kada ke shiga mai da shi ka same sunan gona, yana zama gona? Don haka don ka ɗauki sunan, ka ɗauki cewa ka ɗauki sunan Allah ka ɗora ma wanda aikin banza da ka sassaƙo icce ko dutse, ka ce shine Allah, sai zama shine Allah? Allah yana nan Allah shi. Wannan kana hauka ne, kana aikin banza ne. Shi yake so nuna mana cewa sunaye ne kawai kuka samu waɗannan ababen na banza, ba su da wani amfani, ba su da wani amfani.
Dan ka samu abu suna in ba shine abun ba, aikin banza ne, aikin banza ne. Na'am.
Yace ma hadhihi al-asnam illa mujarrad asma'i la haqiqa sammuha ilahan ma'budan.
Cewa wannan ba su abubuwa ba ne sai suna abu gumaka ne suka samu sunaye na cewa abun bauta, kuma ƙarya ne, ba su da alaƙa da bauta, su ma san ana bauta, aikin banza ne. Dan kamar da suke cewa don ka ci ma ruwa zuma, ai ba zai zama zuma ba, zuma daban ruwa daban. Ka ci ma nono jini, ai ba jini ba ne, nono daban jini daban. Don haka don ka ɗauki suna abu ka samu wani wanda ba shi ne, aikin banza ka yi. Yanzu zai misali wani ya zo, da wani zai zo ya ce shine Annabi Muhammad, gaban ka ne ya ce shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama shine annabi, kashi shi kawai za mu yi, don ya makareci ne, makareci. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu annabi bayana. Don haka don wani ya zo ce shine annabi, ai ba zai zama shine annabi ba. Don haka me hukunci shi a musulunce? Hukuma za ta kama shi ta mai hukunci, inda ya tabbatar da ya ce haka nan, a aika shi kawai. Ya yi ridda, a aika shi kawai, mutuwa kawai zai yi. Kaga ba annabi ba ne kenan. Don haka dan ka kira abun da ba shi ba ne, aikin banza ne. Shi yasa Allah ke sanar mu cewa wayannan maguma kan da kuke magana ba su da wata alaka da cincinta bauta, don aikin banza ne, su ba abun bauta ba ne. Na'am.
Al-mukhatabuna humul ladhina adraku al-bi'tha wa aba'ukum, yani al-ajdad as-sabiqina, mujarrad asma'in ma anzala Allah.
Cewa da ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. Malai yake cewa antum da Allah ya ce, Allah yana magana da kafiran da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da su ake magana, cewa sunayen da kuka sama wayannan gumakan kuka ce su ne abun bautar ku, ba ku dai ba, antum wa aba'ukum, da ku da iyayenku da suka mutu, ko ka kirkiro sunaye kuka sa, ma anzalallahu biha min sultan, ba wani dalilin da Allah ya sauka akan wannan, ko kuka kirkiro suna kuka sa ma abun banzar da baya da wannan cincinta kuka ce shine kaza. Don haka kun faɗa ne a banza, bai da wannan alaƙa, aikin banza kuke yi, kuma a lahira za ku koma cikin jahannama har abada. Allah ya kiyaye mu.
Amin. Wal ma'ana anna Allah azza wa jalla lam yanzil biha dalilan wa samma ad-dalil sultanan li'anna sahibu ad-dalil ma'ahu sulta ya'lu biha ala khasmihi, wa man laysa lahu dalilun laysa lahu sultan, fas-sultan ya'ti da'iman bima'ana al-hujja ay ad-dalil, li'anna man ma'ahu ad-dalil dhu sulta ala khasmihi.
Malam yake cewa Allah ya ce ma anzalallahu biha min sultan, abin da kuka zo ka sa ma wannan na sunayen banza kawai haka nan wanda ba su da alaka da abin da suke suna abun banza ku samu sunayen ce suna abun bauta, aikin banza ne. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja akan wannan ba. Yace abin da sultan shine dalili ko hujja da za ta sa karin jayi wanda yake husuma da shi, karin jayi wanda yake husuma da shi. Me yasa? Saboda kana da abin da bai da shi, kana da abin da misali mutum ya zo ce maka wannan abu fari ne, kace baki ne, ya ce a fari ne, sai ka ce kawo dalilin fari ne, ba shine ba? To in bai kawo ba, kaga magana banza yake yi. In bai kawo ba, ya zama magana da maza yake yi. Shine cewa tunda ba su da dalili, ba su da hujja, kawai magana ce suka ɗauko suka sama abun da baya da alaka da abun sunan wanda da kowa da komi cewa abun bauta ne, kuma su ba haka ba ne. To magana ce wadda ta ruɗu da kuka ƙago da ku da iyayenku da kakanninku. In akwai dalili ku kawo, to Allah ya san ba ku da shi, dan haka ku dawo ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku bauta ma Allah shi kaɗai don ku tsira.
In yattabi'una illa dhanna, in nafiya bima'ana ma yattabi'una ha'ula'i wa aba'uhum illa dhanna.
To nan me yasa suke bautar? Mala ya ce in yattabi'una illa dhann, ba abun da suke biya sai zato, ba abun da suke biya sai zato. Kamar yaya? Duk wanda ke bauta wani Allah zato yake yi, gani yake kawai wannan zai tsira da shi. Magana cewa antum ma ta'budun min dunillahi hasbu jahannama antum laha
waridun.
Waridun. Malamai suka ce duk wanda aka bautawa wanda ba Allah ba, sawa'an mutum ne ko aljani ko duwatsu, su duwatsu da su da itace za a haɗa su da masu bautarsu a wuta don ƙara ƙuntata masu. Shi mutum ko aljani wanda ake bautawa ko wanda aka bautawa, malamai suka ce idan ya san an yi ko ya yi wasiya a mai bayan ya mutu, tare da shi da masu bautar duk 'yan jahannama ne. Idan ba shi ya ce a yi ba, bai sani ba, bai da alaƙa, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Kamar Isa alaihi salam, a lahira Allah ya san Isa alaihi salam bai ce a bauta mai ba, ba ma haka ya kira ba. Abinda ya kira, abinda Allah ya koyi cewa ku bauta ma Allah Wanda ya halicce ne ya halicce ku.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به.
Afwan, anta qulta lin nas.
أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Cewa Allah ya sani Isa alaihi salam lokacin da yana duniya bai taɓa cewa a bauta mai ba. Abin da yake kira bautawa Allah shi kadai. Shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi ya sauƙaƙe ma bani Isra'ila wasu shari'o'i masu nauyi na cikin Attaura, ya zo masu da wasu masu sauƙi cikin Injila, su bauta wa Allah Ubangijin Isa, Ubangijinsu, Ubangijinmu gaba ɗaya. To amma Allah dan ya kunyata waɗanda suka bauta ma Isa alaihi salam a gaban taron alkiyama, Allah zai tambayi Isa gaban kowa: a anta qulta lin nasi takhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Shin kai Isa ya ga mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata mu zama abin bauta wanda ba Allah ba? Kai kace ayi haka? Allah ya san bai ce ba, amma dan ɗaya wannan tambayar dan ya ƙara hirgitar da wancan kafirin da suka bauta ma wani Allah, wanda suka bauta ma Isa a duniya, wanda suka mai ƙarya suka ce shi Allah ne ko dan Allah ne, kamar yadda suke za'ama, wanda kuma ƙarya suke. Isa alaihi salam bai zo da wannan kuma bai faɗi wannan ba. Isa alaihi salam zai ce ma qultu lahum, ya Allah ban faɗa musu ba, illa ma amartani bi, sai abin da ka ce in ce musu. Menene? Ana ibudullah rabbi wa rabbukum, cewa ku bauta wa Ubangiji, ku bauta ma Allah Ubangiji na ubangijin ku. Shi kace in faɗa kuma shi ne faɗa. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Allah Isa ya ce ya Allah, kuma lokacin da ina raye ina duniya tare da su.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allahu akbar. Shine Allah ya ce yana magana kan abin da Isa zai faɗa. Ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ya Allah ban gaya musu komai sai abin da kace in gaya musu. Me ya ce ya gaya ma al'umma? Ani abudullaha rabbi wa rabbukum, cewa ku bauta wa Ubangiji. Isa kenan yake cewa ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku, wanda ya halicce ne ya halicce ku. Isa yake cewa alaihi salam yake cewa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin da ina raye ina duniya tare da su, na tabbatar da akan wannan suke, basu gushe ba. Na tabbatar da akan wannan suke. Falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka karɓe ni zuwa wajenka da koma sama, kunta anta shahida alaihim, kunta anta raqiba alaihim ne ko shaida.
رقيب عليهم.
Allah kai a tare da su, kai ka san me ke faruwa, amma ni lokacin da muna tare dai a haka da basu. Kun ga wannan canza aqidar Annabi Isa da ya zo da ita zuwa ga aqidar kafirci da ce kiran shi Allah ko dan Allah ko wani abin da ya kama da wannan, ya faru ne bayan Isa alaihi salam ya Allah ya daga shi zuwa sama, bayan Allah ya daga shi zuwa sama. Don haka waɗanda aka yaudara daga cikin Kirista su ji tsoron Allah su gyara. Isa bai taɓa faɗin wannan ba, kuma zai tabbatar da wannan kamin ƙarshen duniya. Allah zai dawo da Isa alaihi salam, zai tabbatar da ya ƙaryatar da duk wanda ya ce shi Allah ne ko dan Allah ne. Zai tabbatar da cewa shi bawan Allah ne, manzan Allah ne, sannan zai dawo ƙarƙashin shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai dawo ƙarƙashin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zama cewa shine jagoran musulmi a wannan lokaci. Zai zama jagoran musulmi a wannan lokaci, wanda duk wani sauran Kirista da ya rage a lokacin zai zama ya zo ya yi imani, ya gyara imanin shi, ya tabbatar da cewa Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ya kuma zama tare da Annabi Isa akan musulunci. Allah ya datar da mu gaba ɗaya. Na'am.
نعم. أي الوهم لا حقيقة له، لأنهم يقولون هذه آلهة واعتمدوا في ذلك على الوهم، فالظن هنا بمعنى الوهم، يعني ما
Cewa in tabi'una illa dhann, masu bauta ma wani Allah, masu bauta ma wani Allah ba abun da suke bi sai zato, tsammani. Wanda zai cewa wane zai roki wani waliyi ko ba waliyi ba, ya ce ya roƙe shi ba shi abu, ko yana ganin in ya shiga hanyar wane aljanna kawai sai ya ba wani, duk tsammani ne.
Duk tsammani ne, zato ne. Abinda a hakikan gaskiya shine aljanna ana samun ta ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don shi Allah ya zaɓa ya aiko shi ga wannan al'ummar da kuma duniya gaba ɗaya, bal ba mutane kawai ba, har da aljannu. Daga nan kuma shi kawai ne ya zo da hanyar da in an bi ta za a shiga aljanna. Daga nan har rana ta fito daga yamma, har rana ta fito daga yamma. Duk wata hanyar da ka bi bayan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta saba ma hanyar Annabi alaihi salatu wasalam, kai wahalar banza a cikin aikin banza, kuma za ka koma gidan banza. Allah ya tsare mu. Kowa ya ankare, wallahi wannan shine zai tabbata. Kana son aljanna, ka bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da ya zo da abu, in ya zo daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka riƙe gagan mutumin kirki ne, na Allah ne. In ya zo maka da wani abin da sabanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka watsar da shi, bai maka amfani la duniya wala lahira. Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya sa mu cikin bayan shi na ƙwarai. Allah, muna roƙonka ka karɓa muna ayyukan mu, ka ji kanmu da rahamarka, ka yafe ma wanda suka gabata daga cikin musulmi. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da jiharmu da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin jiharmu da ƙasarmu da ƙasashen musulmi. Allah ka yaye mana bala'o'a wanda suke na bayyana da na ɓoye. Allah ka sa mu cikin waɗanda za su shiga cikin aljanna firdaus la'ala domin rahamarka. Wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri da masu taimakawa da masu halarta da masu saurare da kallo, Ubangiji madaukin sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.